Labaran ƙasa.
To za a sake buɗe makarantun jihar Kano ranar Litinin mai zuwa bayan kammala hutun azumi. Hukumar shi jarabawar shiga jami'o'i ta bankaɗo mutane 142 a nan Kano masu neman shiga gurbin jami'a kenan da sakamakon jarabawar bogi. Yawan mutane ta sakamako na sabon hari da aka kai jihar Filata ya karu zuwa 52. A ƙetare an halaka Falastina 33 yayin da 100 suka jikata bayan jerin har-haren da Isra'ila ta kai wasu makarantu Gaza. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fata wana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin wannan rana ta Juma'a, Haji babbar rana, 6 ga watan Shawwal 1446 bayan hijira, daidai kenan da 4 ga watan 4 na 25 miladiya. Suna na Abdullahi Bakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranar Lahadi mai Afrilu a matsayin ranar komawar ɗaliban makarantun kwana da ke jihar Kano, yayin da rage haka dawo za su koma ranar Litinin 7 ga wata. Wata sanarwa da kwamishinan ilimi na jihar Kano Dr. Haruna Makoda wanda ya bayyana haka a yau ya ce ɗaliban makarantun jihar ka dawo za su koma makarantun su ranar Litinin mai zuwa 7 ga watan Afrilu. Saurai da kakakin ma'aikatar Balarabe Abdullahi Kire da ta yi gargaɗin ɗaukar matakin ladabtarwa kan duk wani ɗalibi da aka samu da bijirewa umarnin. Dr. Makoda ya shawarci ɗalibai da su guji zuwa duk da wasu kayayyaki da aka haramta kamar wuƙa ko reza da ƙwayoyin masu saka maye. Da ya ji hankalin iyaye da mariƙan yara da su tabbatar sun yi aiki da umarnin da aka ba su. To ita kuwa hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i da sauran manyan makarantun gaba da sakandare ta ƙasa JAMB ta gano cewa daga cikin sakamakon kammala sakandare guda 148 da gabatarwa jami'ar Bayero da ke nan Kano domin shiga jami'ar kai tsaye, shida ne kawai ingantattu, inda sakamakon ɗalibai 142 kenan ka iya kasancewa na bogi. A cikin mujallar mako ta baya-bayan nan JAMB ta sake ta cewa ɗaya daga cikin manyan makasudin aikin tantancewar shine tabbatar da cewa an yi amfani da takardu masu inganci wajen ba da guraben karatun. Domin magance wannan matsalar, hukumar ta ta kafa tsarin tattara bayanan ilimin gaba da sakandare a Najeriya shekaru 2 da suka gabata, biyo bayan damuwar da jami'ar Bayero da ke nan Kano ta nuna. Daga nan kuma ta bayyana cewar an miƙa mutanen da ke da hannu a hannun jami'an tsaro domin gurfanar kuliya. Kuma hukumar ta JAMB ta yi gargaɗin cewa makarantun da ke karɓar ɗalibai masu takardun bogi za a ɗauke su a matsayin masu hannu wajen wannan badakala. Shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya musanta ikirarin da dakatacciyar sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya Natasha Akpoti-Uduaghan ta yi na cewa ya haɗa baki da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello domin halaka ta. Bayan hakan ya fito ne cikin wata sanarwa da mai taimakawa Akpabio kamar yaɗa labarai Eseme Eyiboh ya fitar Abuja. Natasha ta yi wannan zargin ne yayin take jawabi ga magoya bayan taron Laraba a Kogi. Sanatar ta yi zargin cewa shugaban masu dattawa ya nemi taimakon Yahaya Bello domin a kashe ta a jihar Kogi maimakon Abuja, ikirarin da gwamnatin jihar ta musanta. Babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta hana dakataccen sanata Natasha Akpoti da shugabar majalisar dattawa Godswill Akpabio da wasu mutane uku yin hira da manema labarai akan duk wani abu da ya shafi dakatarwar da aka yi mata na tsawon watanni 6. Mai shari'a Binta Nyako ta ba da umarnin ne a yau biyo bayan korafin da lauyan Akpabio Kehinde Ogunwumiju San ya gabatar a gaban kotun. Lauyan ya yi korafin cewar mai kara tana yawan hira da manema labarai daga wani gidan talabijin zuwa wani akan batun da yanzu aka yake gaban kotu. A hukuncin da ta yanke, mai shari'a Binta Nyako ta na dukkanin ɓangaren da ke cikin kararta da lauyoyinsu wata hira da manema labarai akan al'amuran. Kano kuma babbar kotun jihar Bayelsa da ke zamanta a birnin Yenagoa ta hana mukarrabin ministan Abuja yin muke duk wani gangami a jihar har zuwa lokacin da za ta kammala sauran karar da aka shigar gabanta. An da ya shirya yin gangamin ne ranar 12 ga watan Afrilun da muke ciki a birnin Yenagoa, a wani ɓangare na nuna girmamawa ga ministan Abuja Nyesom Wike da goyon bayansa. Mai shari'a Ia Uzaka ya ba da umarnin ne a jiya biyo bayan karar da babban lauyan gwamnatin jihar Mr. Brian Dambo Sani shigar a kotun. Shi waɗanda ake ƙara sun haɗa da jagoran shirin gangamin Mr. George Tuma da ministan Abuja Nyesom Wike. To a Ɓangaren na shari'a, kotun koli ta jingine hukuncin da kotun ɗaukar ƙara mai zamanta Abuja ta yanke na yana Julius Abura a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa. A hukuncin da suka amince da shi, kwamitin alƙalan kotun guda biyar sun bayyana cewar kotun ɗaukar ƙarar ba ta da hurumin ayyana Julius Abura a matsayin shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa, kasancewar al'amari da ya shafi shugabancin jam'iyya. Kotun ƙolin ta bayyana cewar batun shugabanci abu ne na harkokin jam'iyya wanda kotu ba da hurumi da shi, sannan kuma tuni wa'adin shugabancin Abura ya ƙare. Kotun ta tabbatar da ƙarar da Sanata Esther Nenadi Usman da wani mutum suka shigar a gabanta. Yawan mutanen da suka mutu sakamakon sabon harin da aka kai karamar hukumar Bokkos ta jihar Plateau ya karu zuwa 52 a cewar hukumomin yankin. Hakan ya biyo bayan gano gawarwakin mutane 40 da aka yi a daren ranakun Laraba da Alhamis, yayin da ake ci gaba da aikin neman mutanen da suka ɓace. Shugaban ƙungiyar ci gaban al'adun karamar hukumar Bokkos a Famasun Fudan ya faɗa manema labarai cewar an binne mutane 31 a rami ɗaya jiya, yayin da aka samu an ƙona wasu yara ɗan ƙasa da shekara 5 a ƙauyen Hurti. Ya ƙara da cewa an halaka mutane 11 a ƙauyen Wuri, sannan aka halaka wasu guda huɗu a ƙauyen Mangula da kuma wani mutum ɗaya da aka halaka a ƙauyen Dafo. Ita kuwa gwamnatin jihar Taraba haɗin gwiwa da hukumar yaƙi da safarar bil'adama ta ƙasa na ta kuɓutar da wasu ƙananan yara guda takwas wanda aka yi yunƙurin fitar da su wajen jihar. Kwamishiniyar mata da ci gaban ƙananan yara ta jihar Mary Sunjin ce ta bayyana haka lokaci take haɗa yaran da iyalansu. Ta bayyana cewar an ɗauki yaran ne daga ƙauyen Munda na ƙaramar hukumar Lau ta jihar Taraba. Ta ce an kama ƙananan yaran ne a garin Gemu, shalkwatar ƙaramar hukumar Sardauna, a lokacin da masu barar su ke masu siyayyar kayayyaki a wani shago. Wasu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a garin Okobi na ƙaramar hukumar Otukpo ta jihar Benue sun yi wata motar mai ɗaukar fasinjoji 18 kwanton ɓauna, inda suka halaka matukinta tare da wani fasinja, sannan kuma suka awon gaba da motar tare da mutane 13 da ke cikinta. Wasu majiyoyi daga garin sun ce 'yan ina da kisan sun yi motar kwanton ɓauna a kusa da babbar hanyar garin, wanda nan take suka harbe matukin motar. Da ke tabbatar da faruwar lamarin kenan, kamfanin motocin Benue Links Nigeria Limited ya bayyana takaicinsa da faruwar ibtila'in, wanda ya ritsa da ɗaya daga cikin motocinsa mai lamba PP 512 da ke kan hanyar Otukpo da ta taso daga Makurɗin jihar Benue. Duk wani ƙoƙarin jin ta baki mai magana da yarin da 'yan sandan jihar SP Catherine Anene bai samu nasara ba zuwa wannan lokaci. Ƙarfe 6 da mintuna 8 a ƙaramar hukumar Rano da kuma Dawakin Tofa nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasar na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya bibiyar ma a shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram a kan Arewa Rediyo 93.1. Lalai maraban ku, bara mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Mahukunta sun tabbatar da cewa akalla Falastinawa 33 ne suka mutu, sannan wasu fiye da 100 suka jikkata a hararen da Isra'ila ta kai ta sama a wasu makarantu biyu da 'yan gudun hijira ke zaune cikin sa a unguwar Tofa da ke birnin Gaza. A ofishin labarai na gwamnatin Gaza, wata sanarwa da ya fitar ya ce mutane 29 da suka da yara 18 ne suka mutu, yayin da wasu sama da 100 suka jikkata a halin da jiragen Isra'ila suka kai a makarantar Darul Arkam da ta zama matsugunin 'yan gudun hijira. A magana da hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense a yankin ya ce an kai makarantar hari da makami mai linzami akalla guda huɗu. Wasu majiyoyi sun faɗa wa gidan talabijin na Aljazira cewa akalla mutane huɗu ne kuma suka mutu a harin da Isra'ila ta kai a makarantar Fad da ke birnin Gaza, wadda iyalan da aka raba da mahallansu ke zaune a cikinta.
Yanzu kuma sai harkokin kasuwanci.
Gwamnatin ƙasar Sin ta ce za ta ɗora harajin kashi 34% kan dukkan kayayyakin da Amurka ke shigowa da su cikin ƙasar daga ranar 10 ga watan Afrilun da muke ciki.
Bayan da ƙasar Amurka ta saka sabbin haraji kan kayayyakin ƙasar Sin. Ma'aikatar kuɗi ta Beijing ta ce za a sanya ƙarin harajin kashi 34% da kan duk wasu kayayyaki da ake shigar da su daga Amurka. Kazalika, ma'aikatar kasuwanci ta ƙasar Sin ta kuma sanya takunkumin hana fitar da wasu nau'ikan kayayyaki guda bakwai da aka saba amfani da su don ɗaukar hoton maganaɗisu wanda ake amfani da shi cikin na'urorin lantarki. Ma'aikatar ta ƙara da cewa ƙasar Sin za ta kuma shigar da ƙara gaban Hukumar Kasuwanci ta Duniya WTO akan ƙarin harajin da gwamnatin Trump ta sanya ma kayayyakinta.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan tsakiya na Manchester City Kevin De Bruyne ya tabbatar a yau cewa zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. De Bruyne mai shekara 33 ya lashe manyan kofuna 14 tun lokacin da ya koma City daga Wolves kenan a shekara 2015, ciki da kofunan Premier shida na gasar zakarun Turai shekara 2023. Dan wasan na ƙasar Belgium ya taka rawar gani wajen ganin City ta zama zakara a fagen ƙwallon ƙafa a Ingila, kuma sau biyu zama gwarzon dan wasa na shekara 2019 zuwa 2020 da ko shekarar 2020 zuwa 2021. Kevin De Bruyne ya yana matsayi na biyu kenan gasar Premier ta Ingila, inda ya taimaka wasanni 118 kuma ci ƙwallaye 106 wasanni 413 da ya buga wa Manchester City.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Yardar Allah, safiyar gobe birnin Kanon Dabo da kuma Kaduna, sai Zamfara da kuma Katsinan Dikko za su kasance da cikin takewar rana kenan bisa ma'aunin Celsius na 39 zuwa 41. Idan muka bar arewacin Najeriya zuwa kudanci kuwa, Enugu da kuma Lagos tare da can jihar Delta kenan za su kasance cikin na gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 38. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Addis Ababa can ƙasar Habasha da kuma Makkatul Mukarrama za su kasance cikin washewar sararin samaniya a bisa ma'aunin Celsius kenan na 35.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Rana irin ta yau, 4 ga watan Afrilun 1968, aka kashe Martin Luther King Jr., wani fitaccen fasto ke na cocin Baptist, kana dan gwagwarmaya kuma masanin falsafar siyasa, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan shugabanni a matuƙar neman yanci. Ya yi fice a duniya da furucinsa na "Ina da mafarki." Ƙarfe 6 da mintuna 13 a unguwar Brigade da ke nan Kano, 5 kenan da mintuna 13 a agogon GMT da Ghana. Da haka ne labaran suka kammala. Sidi kafin na sallama, ga bitar kanunsu. Za a sake buɗe makarantun Kano ranar Litinin mai zuwa bayan kammala hutun azumi. Hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i ta ƙasa ta bankaɗo mutane 142 a nan Kano masu neman gurbin shiga jami'a da sakamakon jarabawar bogi. Yawan mutanen da suka mutu sakamakon wani sabon farmaki da aka kai jihar Filata ya karu zuwa 52. A ƙetare, an halaka Falastinawa 33 yayin da wasu 100 suka jakata bayan jerin wasu hare-hare da Isra'ila ta kai wa wasu makarantu a zirin Gaza. Kowa ya ji zaƙin gishiri bai kai harshe ba. Kowa ya ji zaƙin gishiri bai kai harshe ba. Karin maganar kenan a wannan rana ta Juma'a, daga ita sai Asabar. A madadin sashen labarai da al'amuran da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, Abdulrahman Balarabe Isa ne ya shirya labaran, sai ko Bashir Sarki da ya sarrafa na'ura. Nura Haruna Mujo da fa ganin labaran sun zo gare ku. Faran ɗan leƙa shafinmu na Facebook, akwai saƙon Ayatul Lahi Abban Mushibat Gaci, yake cewa duka labaran sun ji hankalinsa. Allah ya ƙara wa gwamnatin Kano ci jingina. Kuma a ƙarshe, ya kamata ɗalibai da malamai kowa ya shirya aiki tsakaninsa da Allah. Allah ya taimaki jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Tashi lafiya. Yana magana kenan kan komawa hutu da za a yi ranar Litinin mai zuwa. Sai saƙon Honorable Naziru Sani Tsoho ɗan da lama, yake cewa yana tare da mu. Alƙali Isa Alkasim su Isa su je Rodo yake cewa duka labaran sun ji hankalinsa, musamman da gwamnatin Kano ta tsayar da ranar Litinin Lahadi.
Kenan a matsayin komawar makaranta da ɗaliban makarantun kwana kenan, ya ce to Allah ya taimaka, Allahumma amin. Sai Nasi Samegu gidan uwan laki cewa fatan alkhairi, duka labaran sun ji hankalinsa, musamman ma dai kar magana, Allah ya kara basira. Bashir Rabiu ke cewa fatan alkhairi daga Bashir Rabiu Faruwa Shamuna kenan, ce fatan alkhairi, to muna godiya. Sai wani saƙo da muke iya hangowa yanzu haka na fi Umar Kabo ke cewa fatan alkhairi, to muna godiya ga dukkanin masu aiko da sakonnin fatan alkhairi. Za a iya ci gaba da kasancewa da Arewa Radio duk sanda ake buƙata ta intanet kan arewaradio.com. Suna na Abdul Muna Bakar Tsanyawa, mahuta lafiya.